أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.
To mai shari'a, ina ganin bari mu ɗauko abin daga tushe. Ni ina ganin mu fara tattauna matsalar tallace-tallace, domin ina ganin ta hanyar talla aka fi samun waɗannan matsaloli. Duk da dai ku ne masu shari'a, ku kuka fi sanin yadda abubuwan suke zuwa muku. Da wace irin gudunmuwa alƙalai kuke da ita wajen magance tallace-tallace, musamman irin tallan da za ka ga la yusmin wala yughni min ju'in?
Allah ya
Sai ka ga yarinya ta ɗauki gansamemiyar budurwa, ko kuma yarinya yar karama wadda ya kamata daidai lokacin a ce tana primary school ko tana secondary ko tana makarantar hadda, an ɗaura mata tallan abin da bai wuce naira 300 ko 500 ba. A matsayin ku na alƙalai, me gudunmuwar ku?
Don harshe ai su ne masu yin cikin waɗannan akasari. In dai kaga an zo wancan yin cikin shege, iyayen yarinya sun zo, an zo da yaro a cikin zanin abin an riko shi, wane ya mata ciki, to gaskiya a cikin kashi 10, kashi 9 ga 'yan talla ne.
La hawla wala quwwata.
Kuma a wajen tallan suke samun wannan cikin. Samari za su yaudare su. Akwai abin da ake cewa juye su sai kayan ma gaba ɗaya shikenan a bata.
Gaba ɗaya ta ɗauko kayan da bai wuce 500 ba ko ɗari uku.
A bata 1,000.
Da haka duk abin da aka buƙata da ita kuma sai ta yi.
Za ta Kai, kwanan nan aka samu wata yarinya daga ko mashin ne kaɗai ta kome da ta faɗo, condoms ne a cikin abu na kwaroron roba aka gani gashi ya faɗo a cikin kayanta, wallahi malam.
Eh?
Condoms. To gaskiya mu abin da muke, an kama irin wannan yaran 'yan talla, su kansu ma ba ƙyale su muke ba. In an kamo su, domin a dokance in an ce maka fyaɗe, in dai yarinya ko da ta yarda, in dai tana da bata balaga ba, to mu fyaɗe ne a gurinmu.
Gaskiya ne.
In dai bata balaga ba, to ya zama fyaɗe, da yadda ta ko ba yardarta. To kaga fyaɗen ma ya kasu kashi kashi.
Kashi kashi.
Akwai wanda za ga karamar yarinya wanda ya fita kanci, ƴar karama wanda bata wata ma magana bata san me ake ba.
Bata ma san me ake
To irin wannan kwanan nan an kawo su, mun yanke mu alƙalan mu na majistar sun yanke musu hukunci mai tsanani. To na tallan nan gaskiya malam Shu'aibu, mu ba mu da wani huri da za mu ce mun hana talla a kotu.
Ba ku iya hana talla.
Ba za mu hana ba, amma gaskiya za mu yi mata tara yarinyar in mun san an kamo su suna fasikanci, ko mu sa a kai ta gidan firzina, ko kuma a mata bulala gwargwadon abin da doka ta tanada.
To amma mai shari'a, baka ganin ita yarinya da aka ɗora mata talla, don kun kai ta gidan yari ko kuma kun mata tara ko kun mata bulala, laifin ba nata ba ne? Domin wannan tallan ai kashi 90% iyaye ne suke ɗora musu.
Haka ne malam Shu'aibu, wato ai wala tazuru waziratu wizra ukhra ne. Ba zai yiwu laifin ta tunda ita ta yi, to amma dai kuma in dai bata balaga ba kamar yadda ka faɗa, to don haka ne kamar yadda na gaya maka a wancan karan, akwai dokoki na wannan child protection law din. To mun yi ƙoƙari mun tsarma wasu abubuwa musamman irin wannan. Kuma yanzu akwai wani kwamiti mu wanda ke insha Allah muna so mu ga mu za mu fara yin sa, wannan dokokin za mu fitar da su. A workshop din da muka yi, wannan taron da muka yi da su UNICEF da sauransu, akwai speaker, akwai duk masu hannu, masu ruwa da masu faɗa aji na jiha, wanda ke muna fatan duk sauran jihohi za su kwaikwaya daga gurin mu.
Masu faɗa aji.
Mun samu malamai, akwai doktoci na shari'a da suka zo na shari'ar musulunci. Mun tattauna da su tunda akwai ta'aziri da kotu take da dama ko alkali yayi bisa ga hukunci, in dai ba a hadde ba, Allah bai ce kaza hukuncin kaza abubuwa waɗannan. To muna nan akwai malamai manya-manya su Ibn Taymiyya da sauransu sun ba da abubuwa daban-daban. Za a zo a zauna yanzu an kafa kwamiti, ma'aikatar religious affairs, ma'aikatar kula da sha'anoni na addinin musulunci. Mun zauna, za a gayyaci mutane, za mu zauna, za mu yi subsidiary legislation. Abin da ake Wato wani yanki ne karamar doka wanda mun yi shi za mu kai wa majalisa ta jiha, za ta sa hannu ya zama doka, tunda dokar kasa ta ba su dama su yi.
Me kenan da Hausa?
To a wannan dokokin abin da ke so malam, babu abin takaici malam, lokacin da nake private practice, nake lauyan kasuwa, ina koyarwa, idan aka kawo min case din, a ce har daina karɓar case din ne, a ce yarinya ko ita talla ta yi ciki, da iyayenta sun zo suna kuka suna cewa ne mata ciki, abun suna ma ba za su iya yi ba.
La hawla wala quwwata.
Ga liability, Nauyi ya ƙaru a kansu, yaro da za a shayar da shi.
Gashi kuma ɗa irin wannan da aka haife shi a cikin al'umma kyamar shi ake.
Kyamarsa ake.
Kowa bai so a danganta shi da wannan yaro.
To don haka ma shi akasari sai na to me za ka yi? Dokokin ba su ce idan kana zuwa kotu a matsayin ka na malami ka sani, idan aka zo aka ce za ka ce ba ɗanta ba ne, ba ɗansa ba ne. To amma ƙarƙashin wannan ta'azir ɗin mun fahimta, alhamdulillah, tunda lokaci ne zamani ana ta analogical deduction, kiyasi kenan.
Gaskiya ne.
Malamai manya-manya na ƙasa, ba mu ba mu isa mu yi analogy ba, mu yi kiyasi, mun gano. To yanzu muna so mu domesticating nasa a state. Abin da yasa muke so mu yi ƙoƙari mu sanya shi ya zama jiha ta mai da shi doka, za mu iya yin saka to amma gudun ɗaukaka ƙara.
Gaskiya ne.
Tunda muna zaune da kotuna da kaga idan yanzu kotun shari'a ta ƙofa shari'a ko ta ce to shikenan, tunda dole sai ka ɗau nauyin yaron nan. To fa in aka ɗauka ƙara fa zuwa daga nan zuwa shari'a ko ta tabbatar an je kotu of appeal wataƙila da yake ba za su ce to ai ba ku da wannan hurumin yin.
Tunda ba ɗan shi ba ne da sauransu.
Tunda ba ɗan shi ba ne, za su kawo maka gundarin abin da nasi ya faɗa ne na hadisi. Kaga sai to amma su ba su san cewa akwai maganar za a iya yin kiyasi ba akai.
Wato idan na fahimce ka mai shari'a, kuna haɗuwa da matsaloli game da abin da ya shafi yi ma yara fyaɗe, musamman idan an samu ciki.
Musamman an samu
Sai ya zama gashi yarinya an mata ciki, ta samu ciki, kila an haife yaron nan, sai ya zama shi dai wannan yaro a musulunci alwaldu lil firash.
Wadda firash
Shi yaro ana danganta shi ne idan aka yi kwanciyar aure.
Wato shimfiɗarsa ta aure, shimfiɗa dai.
Shimfiɗa ta aure, yawwa. To sai ya zama idan mutum ya ma yarinya ciki sai ya tamfarin ɗin shi. Ita yarinyar a wulakance, ɗan da aka haifa a wulakance. Sai a wayi gari wannan yaron in ba aka samu mai kula da shi, abin da ya shafi cin shi da shan shi da sutura shi da karatun shi ba, sai ya zama bala'i Ga al'umma.
a al'umma.
Da haka yanzu ku alƙalai kuke so ku fito da wani tsari musamman a jihar ku ta Ta Yobe, ta cewa duk wanda ya sake mai 'yan mutane ciki to za a ɗaura mai nauyin ɗaukar lalurar wannan yaron.
Yobe. Ai malam Sha'abu, ba nauyin ɗaura lalura ma ta suna ko jego ba. Malamanmu wanda suke sun yi karatu na addini sosai fa, daktoci wanda yake sun kama hanyar professor ma yanzu, mun tattauna da su. Kwamitin nan da aka ba da su zami za su kawo abubuwan da za mu dogoro, sai ya ɗau nauyin yaron nan, makarantar yaro.
Na'am. Ba wai kawai a ce an ya sai ragon suna ko
Gwargwadon arzikin da Allah ya, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, gwargwadon arzikin da Allah ya kasama masa. Za mu duba mu gani in makarantar gwamnati ya kamata ya kai shi, ya kai shi. Yaron da ne sai ya kula da shi saboda kare ya zama liability, kare ya zama matsala al'umma. Sannan ɗawainiyar duk su suna da wani abin sai ya yi. Duk da ma dai al'ada ce, wasu abubuwan al'ada ne, amma dai suna tun da Shari'a ce, sai ya yi.
Shari'a ce.
Ya riƙa kula da yaro, in ba shi da lafiya zai kai asibiti. Kaga malam Shaibu, wannan zai sa za su guji yin haka yan iskan yara.
Gara ma ya auren ai.
Gara yin auren.
Ya zama dai ya san auren ya yi.
Ya ce kuma zai aure ta, to in ka duba shari'a ta dace, za ta istibra'i ko wani abin kuma ta dace, sai auren su je su zauna. Amma malam Shaibu, abin takaici, yara iyayen yarinya da yarinya shikenan, kai aure ma ba za ta samu ba. Don haka muke so mu zauna mu yi wannan, mu fitar da wannan dokar. Mu kawai speaker ya yarda da wannan, to kuma Allah da sauran jihohi sai sun kwaikwayo mu.
Gaskiya ne.
A yi ya ɗau nauyin jego, ya ɗau nauyin yaro, kai har girman yaro a danganta shi da shi ne ubansa.
Gaskiya ne. Kawo gobe ba ya ƙara ba.
Wani ma ba zai ba.
Gaskiya ne.
Ka san har wasu hasadaki suke kaiwa, sai an karɓi tsayi komai sai da yarinya sai mata ciki. Kai wani har kayan irin kayan zancen ne ke kaiwa kawai saboda ya bata yarinya mutane, ya bata mata mutunci.
Ba wai burin shi ya aure ta ba.
Ba burinsa Ba burinsa ba.
Dan dai a gamsu da shi ya samu daman
A yarda da shi, a ce da gaske aure ne. To kuma ka san shaidan, kuma iyayen ma sai a bar wai yaro da yarinya ko su biyu suna zance a waje.
To ai shi sa kamar
A cikin duhu kuma fa sai ka zo wucewa fa.
Matsalolin da yawa sai ka rasa ma ta ina zaka magance.
Ba kotu kaɗai bace za ta magance wannan. Mu dai wannan shine abin da za mu yi.
Gaskiya ne.
Kuma na tabbatar idan muka yi wannan, wallahi zai rage.
A gaskiya ne wannan, tabbas wannan haka yake.
Zai rage malam.
Gaskiya wannan tabbas haka yake. To malam, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya dace da mu. To malam, ina ga cikin matsalolin da nake hararowa game da gudunmuwar da ku alƙalai za ku bayar game da abin da ya shafi wato yi ma yara auren dole. So da yawa wata 'yar takan lalace ta zama karuwa, ta bi duniya saboda an aura mata mijin da bai shi ta so ta aura ba. Mene gudunmuwar ku ku alƙalai na ceto al'umma ta zama ta gari Don magance auren takayya da ake tsakanin al'umma, wanda ake yin aure tsakanin kuma ba a so, kawai don uba ya ga yana so, kamar yadda iyayenmu suke a da. Kaga da kawai mutum zai dai tadda mata. Kaga irin tarbiyyar ko da bambanci a yanzu.
Haka ne.
To yanzu a matsayin ku na alƙalai, mai wace gudunmawa gare ku?
Ni ina da kawu ko da ina Lagos aka kira shi. Kakanmu lokacin, Allah ji gare kawai da ya zo ce shiga ɗakinsa.
To.
Ya shiga ya samu matarsa, suna nan kuma sai haihuwa sa a aurar. Kaga a da kenan.
Bai san ta ba, bata san shi ba.
Ba san shi ba. Kaga wannan yanzu ba zai faru.
Yanzu ba zai yiwu ba.
To gaskiya gudunmawar da kotuna za su bayar ko kuma muke bayarwa, musamman dangane da auren dole, tana akwai ta. Kuma akwai hukunci dama wanda yake ba sabon abu ba ne. Amma akasari yawanci saboda al'umma ko kuma su yaran da za a aurar ba su san da wannan ba. So da yawa idan aka kawo ƙara ko ita yarinya ta yi gudu ta zo, inda za ta zo kotu ta ce to za a mata auren dole ba ta son miji. To mukan rarrashe su mu ce to a nemo uba. Idan aka nemo uba za a tambaye shi. To amma kar ka manta akwai babban matsala, mutane sai a ce ta kai ubanta ƙara.
Ita al'umma mu kenan.
Ita al'umma, matsala al'umma kenan.
Sai a ce Wacce ta kai ubanta ƙara.
Eh, ta zama tsinanniya kaza kaza yan uwanta.
La hawla wala quwwata illa billah.
To wannan yakan tunzura su tafi. To amma dai akwai yanzu musamman alhamdulillah akwai irin kwamiti na shari'a da sauransu, yawanci sukan shiga mu a gurin mu irin wannan abu. Kwamitin shari'a dama za su zauna su yi ƙoƙari su sasanta. Idan ya fi ƙarfin su, tunda ba su da hukuncin yin abu na zartar da hukunci, ba su da ƙarfin ko kuma damar yin hukunci, sukan da kansu sukan ɗauka. Alhamdulillah muna da mutane masu ƙoƙari wallahi su kawo kotu. To an kawo kotu ne, abin da muke yi mukan bincika mu gani, tunda akwai haƙƙi na ijbar na uba wanda yake zai iya tilasta wa 'yarsa ya zaɓa.
Gaskiya yana daman ya tilasta ma
To amma fa sai shi ma sai mijin ya zama da cewa mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Idan har kotu muka tabbatar ba mutumin kirki ba ne, to gaskiya ba za a bashi ba, za mu karɓe wannan haƙƙi nasa na ijbar ɗin.
Kai a matsayin ku na
A matsayin na alƙali, wanda yake yana nan a cikin littattafai na Malikiya.
Gaskiya ne.
So shi hakimi, shi alƙali ko mai hukunci sai ƙoƙarin ya gani cewa a nan an sa, ko da iyayen sun ce ba za su zama ta alwali ba, sai ya zama ta alwali ya ɗaura mata aure.
Gaskiya ne.
Wannan mun shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, alhamdulillah.
To kun bayan wannan bani akwai abin da nake hararowa game da matsalar auren dole nan. Kaga yarinya ce aka batta ta zama gansamemiyar budurwa, yarinya da ta gama sakandare, kila har ta yi jami'a, ta riga ta waye, ta iya bambancewa tsakanin matasa da samari da kilas kilas, wato kashe-kashen matasa. Kaga yi mai irin wannan auren dole abu ne mai wahala. Tana da group group na chatting da take yi da matasa da 'yan mata da sauransu. Ban san jawo hankalin da ya kamata ka yi musamman ga iyaye ba game da lura da lokacin da uba yake da hurumin tilasta 'yarsa, domin akwai lokacin da ya matakin da yarinya za ta kai fa sai dai a shawara da ita.
Sai dai a shawara da ita.
Tilasti ba zai wahala.
Zai wahala.
Ban san me gudunmawar da za ka bayar a nan ba.
To alhamdulillah, shawarar da zan bayar ko kuma gudunmuwar da ya kamata na bayar, wannan abu ne wanda yake abin takaici a cikin al'ummarmu. Ba ma irin wanda suka yi makaranta ba, yarinya yar talla ma kai ka sha gani za a ganta gansa mai ta girma wanda yake tafi ƙarfin iyayenta.
Gaskiya ne. La hawla wala quwwata illa billah.
To ma gaskiya babban irin wayannan musamman masu ƙananan ƙarfi, akwai neman abin duniya da kuma rahin kana'a.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa, min la guni la yasminu wa la yughni min ju'i, dan abin da za a siyar an kasa haƙura.
La yasmin wala yughni
Lalle akwai wannan ba fita an ɗan yi wani abu ba za a samu abin da za a ci ba.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya ba su ba ne akasari, ni na sani.
Gaskiya ne.
To dan abin da ba zai mu koma ba, kun jawo kun bar yarinya har ta girma bata samu miji ba. Wataƙila kuma iyayen suna nan sun zuba ido suna neman mai wani abu.
Sai mai
Ko yarinya ta gama sakandare ta zo ta zauna, ba za a bata wani dan malamin makaranta ba firamare. Wallahi wani yaro mun yi sakandare suke yake gaya min lokacin yana koyar, yanzu yana Abuja yana aiki. Ko shine yasa ma ya gudu daga aikin koyarwa, yana koyarwa a sakandare. Ya ce wallahi yana tafiya a cikin duhu a wani layi, an ɗauke wuta, ya ji mata suna fira, wance har yanzu miji wallahi ko dan malamin makarantar nan bata samu ba. Ka duba gani mala, ko dan malamin makarantar shi ne na ƙarshe.
Wato malamin makaranta shi ne dan wato ana aurar da shi ne a matsayin maneji.
A matsayin A maneji.
To Allah ya sauƙi. Mai shari'a, ina ganin ya kamata mu dan dakata mu je hutun rabin lokaci.
To alhamdulillah.
Dan ba mutane dama su numfasa.
To masha
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kar a nisa da mu, za mu takaita mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu daura daga inda muka tsaya. Muna tare da mai shari'a Hafiz Sharif Tahir daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Ku kasance tare da mu, za mu dan numfasa mu dawo.
Alhamdulillah.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.